Furtawa. To amma kuma sai ka ce abin da zaka furta ya fi ƙarfin zuciyarka. Da yawa muna ji kaga ko? Na taɓa shiga irin jazban wani kasida ta balle, ina faɗin ƙirji na zai wa zuciya ta kankanta. Yan uwana, ku bani bayani ya ake yi a samu sukuni na madaukin mutane waɗanda suka riga ka zuwa hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ake aje? To shine annabi muka roƙe shi ba mu ƙirjin da zai ɗauka cikin lufinka, cikin sauƙinka, yardaje kamar menene?
Gaban harshe mafi ladabi na
Harshen da za ka furta abin da shafi shugaba, to lalle in babu ladabi ba a shiga hadaran manzo Allah. Shobran ya ce na bi ƙofar kowane irin alheri, na bi ƙofar ilimi na ganta a kulle, na bi ƙofar wilaya a kulle, na bi ƙofar ɗaukaka, duk abin da ka ba za ka je gurin manzo Allah, ya ce wallahi a kulle take. Da na zo ƙofar ladabi sai na ga ba kowa, sai na shiga cikin sauƙi. To in ba ladabi ba a shiga halar sai da ladabin dai, ladabin dai. Eh, sai menene?
Da sirrin na saltoɗa.
Sirrin saltoɗa, wa tambayi a baka. Saltoɗa, tambayi kawai, roƙi a baka. Eh, wannan sirrin ba abin da yake shi daɗi cikin me?
Na alƙadarin
Na alƙadarin manzon Allah shi kadai Allah ya tarjawa wannan aiko. Yanzu ba da ya gaba karanta mana da saltoɗa wa shafatu shaffa ko ko ka faɗi a duk abin da kake so Allah zai maka ya Rasulullahi.
Na'am.
Shi kadai aka ga shi ne aka yi wannan. To sai ce ina so in gada. An gane na alƙadarin ka ga dajje, wannan alƙadarin naka ba wanda ya sai hau wannan mukamin sai kai. To ya Rasulullahi, ina so a yi mun ni kuma a gaban ka. Kai naka Allah ne ya baka, ni kuma kai nake so ka bani. Da na zo gaban ka ce misal toda ya Rasulullahi.
Tun kan na faɗa kake mu.
Tun kan na faɗa ka nemi abu da yawa ma'aikin Allah.
Yau ma kai
To balle koyo da an roƙe ka, wanda yake baka kafin ka roƙe shi kuma ya ganka cikin nema, to kaga ai ba a cewa komai. Eh.
Ka sa duka hadiman halara su yaye tsaro su ban fili.
Wallahi wayannan
Ka sa kudura ta bani isa a ɗauke mun shiga hali.
Eh, wannan shine muke rasa da yawa. Mutum sai ɗauka ana shiga halar sai da Rasulullahi ya sa kai. A wanda da ya riga ka zuwa ya riga ka.
La ilaha.
Dole ka nemi ɗaukin sa.
Yan kama hagu.
To sai muka roƙi shugaba mu kuma ya ce su taimake mu, ku kawo shi, eh, ku matsa mishi, ku buɗa ya shigo, eh, ku taimaka mishi, ba zai iya ba, ɗauko shi. Eh, to in babu su ɗin ne sai ka faɗi ka rasa wa zai kai ka. Ina fata a gane. Yanzu ka zo, misali zan baka da makaskancin abu, walillahi mafulul ala, ka zo fadar sarkin Kano za ka shiga, sai ka faɗi saboda kwarjininsa. Shi ta so ya ɗauko ka?
Ina.
Wannan ba da hannu ko?
Su ne.
To shi ka sa duka hadiman halarar su janye tsaro.
Su ban fili.
Su ban fili. Su sami.
Ka sa kudura ta bani iso a ɗauke mun shiga hali.
To shi kuma wannan aikin Allah ne ya bani iso. Idan duk wannan halittun sun taimake ka, in Allah bai yarda ba fa, ba inda zaka je ko? Saboda ya fi kowa gadi da kishin sayyidul wujudu ala zai ce to ka sa kudura ta bani iso. Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam a karɓe shi ko a ɗauke mun shiga hali. Wato wannan firgicewar da ake in an zo na ganin kwarjinin zatin shugaba, to ai mun ludufin sa.
Rijalul gaibi su magana da umarninka alwali.
A ta rijalul gaibi su yi magana, waɗanda su kuma gaba ɗaya su wato kamar chromosomes suke, kamar atoms ne. Yanzu nan wayar ka an ba service ya kake ka gane? A waya zaka gani kawai babu ko? Amma an tambaye ka na service din a zahiri?
Babu.
Amma zaka zo nan ka ce da service, can kuma me?
Babu.
Babu service ko? To wa'annan misalin wannan chromosomes din da suke ɗauko service su kawo wayarka shine ka yadda akwai service din ko? Amma baka ganin sa.
Ƙwarai da gaske.
Tunda zaka ce akwai, ka ce babu ko? To wa'annan su ake kira rijalul gaibi, ba a ganin su. To in kai wasa sai su tokare ka wallahi, su hana ka zuwa gaba ga ka kirikiri, amma kawai sun riƙe jijiyoyin jikinka.
Inna lillahi.
Duk zaka ji ka inda ka san yana gizo gizo haka Ba za ka je ba.
Allah ka tsare mu da miskol.
To su yi magana da umarnin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rijalul gaibi su yi magana da umarnin ka alwali, ya majibincin dukkan lamarina.
Tsaya mun barzakal a'ala, ka ce a shigo da bako.
Ya bar dakhala ala, ka tsaya min.
Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Salatu wassalamu alaikum.
Salatu wassalamu salatu wassalamu alaihi ya Rasulullah.
Kai ba
Sallallahu alaihi wasallam.